Alhamdulillahi, ɗaya ne daga cikin surorin Alkur'ani mai girma mafi soyuwa a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ita wannan sura hakikatan duk wanda ya riƙo da ita zai ga wani irin abin ban mamaki a cikin rayuwarsa saboda wasu asararu da ta tattara. Kuma sura ce wadda ta lokacin saukarta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ta bayyana da darajoji da karamci da kyautatawa Ubangiji Subhanahu wata'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ta yi bushara da cewar lalle taimakon Allah da cin nasara ya zo wa manzon Allah da sahabbai. Wanda wannan sura mai daraja ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Har zuwa ƙarshen sura, wanda ita sura kuma ta rufe da wata aya. To lokacin da wannan sura ta sauka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa ita mafi soyuwar sura, da Annabi yana nuna farin ciki da jin daɗi saboda saukar wannan sura tana bayyana darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa lalle haƙiƙa mun yi maka fatahi, fatahi wanda yake bayyananne, wanda wannan ya nuna cewar Annabi zai shiga Makka, zai samu galaba, za su yi aikin haji, duk korar da aka yi musu da matsalolin da suka samu da takura duka za su zama sun zama tarihi. Kuma tun daga saukar wannan sura, duk yaƙin da aka je da Annabi da sahabbai sai an samu galaba, sai an samu cin nasara. To bayan nan sai sahabbai suke ce, ya Rasulullah, lalle wannan sura kamar duk fa ta sauka saboda bayyanar da karamci da darajojinka ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce su, a'a, ai kuma ai gashi Allah ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha.
jannatin
Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ce ai domin Allah ya shigar da mu'minai da mu'minai maza da mu'minai mata gidan aljanna, sannan Allah ya kuma ya kankare muku zunubanku. Yana daga cikin ai babban rabo wanda ke mai girma a ce Allah ya baku aljanna ya wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta, sannan kuma ya kankare muku zunubanku. Wannan ai ba ƙaramin karamci ba ne, kuma ai Allah ya karrama ku a cikin wannan sura. Sannan fa ita wannan sura ayoyinta 29, sai ta rufe da wannan aya ta Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Sirrin da ke cikin wannan aya, wallahi ku tambayi malamai. Wannan aya ƙwaya ɗaya tilo tana ɗauke da haruffa na Alkur'ani mai girma gaba ɗaya, tun daga alifun, ba'un, ta'un har zuwa lam alif hamza ya. Harfofin da suka haɗa Alkur'ani kakaf suna cikin wannan aya guda ɗaya tilo mai ɗauke da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sura ita ake ce ma Suratul Fath. Assalamu alayka ya Rasulallah.